Ɗaya daga cikin manya kuma jagororin masana'antar Kannywood, Alhaji Hamisu Iyantama, ya bayyana rashin jin daɗinsa yadda aka kasa samun haɗin kai da kuma haƙuri domin samun ci gaba a masana'antar fim ta Kannywood. Kamar yadda Netflix ta rawaito, jarumin ya ce masana'antar Kannywood ba ta rasa komai ba sai haɗin kai, domin tana da masana ta kowane fanni da kuma hanyoyin kasuwanci. Misali ɗaya shi ne kafar sadarwa ta Netflix da aka ɓullo da ita, sannan kuma yaranmu, gwananmu da kuma abokananmu suna da ƙwarewa ƙwarai da gaske, sai dai maganar kasuwa ce babu, kuma ba komai ya jawo hakan ba face rashin haɗin kai da kuma haƙuri da ba mu da shi. Jarumin ya ƙara da cewa, ni da kaina na jagoranci gyara tsoffin sinimu saboda wannan matsala wadda kuma har yanzu tsarin yana nan kuma alhamdulillahi an yi yarjejeniya an saka hannu cewa duk wanda ya yi fim zai iya kaiwa wajen domin ƙofa a buɗe take matuƙar mutum ya ci ƙa'idodin da aka yi domin tare da haska fim a garin Kano. Kuma maganar fita garin Kano mun yi yunƙurin amma ba mu ƙarasa ba saboda matsalolin da suke addabe kowa da rashin kuɗi domin hukuma ta kafa mu amma ba ta ba mu kuɗin da za mu yi wannan aikin ba. Sai aljihunmu da muke kishin wannan sana'a muke wannan yunƙuri illa ɗan abin da ba a rasa ba. Shin wane hanya aka ɓullo da shi wajen inganta masana'antar? Akwai waɗanda suke bi gari-gari suna samun abinci da fina-finai, wasu nasu ne wasu kuma ba nasu ba ne. Sannan mun yi iya ƙoƙarinmu wajen ganin cewa an samu fahimta tsakanin masu fina-finai amma abin ya ci tura, wanda har gyaran an kai mu ga yunƙurin ganin cewa masu satar fasaha an yi maganin hanyar da suke bi. Da ni da kwamishinan 'yan sanda da shugaban hukumar tace fina-finai mun zauna a bi hanyar da ta dace za a kawo gyara a cikinmu. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi su.